Asiya, iyayen ƙauna. Ke gaba ɗaya kullum rayuwarki kuka, gaba ɗaya hawayenki ya ƙare?
Kai, na ruwanka?
Ruwana na gidanmu.
Me dame ka? Me ruwanka na ita? Haba, ka fita sha'aninta don Allah. Waye da keki? Me aka yi miki? Waye ya taɓa min ke a garin nan?
Wani ne ya koɗa min mari ya dake ni.
Mari?
Matsa don Allah. Kana wuce gona da iri. Ya kamanninsa suke, a ina yake?
Yana can.
Jamu mu je. Mu je, shiga gaba. Za a iya taɓa mini yaya, ƙanwa, matarwa, ƴar uwa, ta jikina, abokina, amma zan iya ƙyalewa banda ke. Yanzu nan zan rusa wannan ƙauye gabaki ɗaya ranka ta kaf. Tsaya daga nan don Allah ke ma. Kai ma jingina a nan.
A dole in jingine.
Salamu alaikum. Yau za a gane ran maza ya ɓaci.
Ai Buba, ai yau in kai mutunci kai kanka ni da kai hanya ya dai hayata hayata.
Cikin yanayi na ɓacin rai, tattare da sigar ramuwa. Salamu alaikum. Ina mai tabbatar maka cewa yayin da duk mutum ya kuskure ya fito, lokacin zai gane shayi ruwa ne. Salamu alaikum. A yau ɗin nan ina mai tabbatar maka sai na ga abin da ya tura wa lulu naɗi. Salamu alaikum.
Ya aka yi, ya aka yi? Ya aka yi?
Masha Allah. Naka. Me taimaka? Kai waye? Waye san ka, wa ka sani, wa ka kira, wa yake kiran sunanka? Ne? Da za ka tashi ka yanka mata mari, ka ƙara wanke.
Wayo Allah ɗan uwarwa.
Zo ki rama.
Ba shi ba ne baba.
To waye?
To waye?
Gashi nan.
Wa a kai.
Mutum mai lesi. Wannan wani irin buhun bala'i ne haka? Yau nake ganin ta kaina wai kishi ya tara rana ɗaya. Idan mutumin nan zan yi adalci cikin yadda muka zo gurin nan, mun zo da nasiha da kuma neman sassauci, ka daina ɗora hannunka a ido. Yayin duk da adalci ya yawanci a cikin al'umma, to za ka ga idan aka yi mutum abu, to gaskiyarsa yake faɗa. Idan zai faɗi gaskiya, ni ban ɗauke shi ba, sai dai a kira ni da na yi masa nasiha. Idan kuma zai mini rashin adalci, sai ya ce na doke shi, ko kuma sai ku yi adalci sai ku ce ya rama. Idan kuka rama, ina kanta ɗan sanda ba ye? An yafe mini?
Ba muna ji daga ciki kamare shi ba? Yanzu shi kake so ya rama ko kana so mu rama masa ne?
A'a. Kai da ban mara ba, yaushe za ka rama? Bar wanda aka yi wa ya rama. Kar ka zama makunshin gishiri, ɗan uwa. Rama abinka.
Ya dai rama, shi kaɗai ne dama ya durƙusa ya riƙe shi.
Allah ya huci zuciyarku.
Buba, farfaɗiya ce?
Amma daga lokacin da aka yi maganan nan ya muka yi da ku? Cewa na fa ku bashi ya rama. Yaushe za ku zuro hannu ta baya ku wanke ni da tafi haka? Har sai da na yi ɗan gajeren suma.
Ba wanda ya mare ka a cikinmu, shi ne ya rama marinsa da kansa.
Da hannunka kai wannan duka?
Kware kuwa.
Me ya kawo mazga haka? Shin ukun za ka rama duka ko ka yi guda ɗaya mai ban haushi?
Ai duk mari guda ɗaya a biyu yake. Yanzu guda shida kenan zai rama.
To ƴan uwa, sai ku nemo makara ko? Dan ina mai tabbatar muku yayin da ya wa'annan marin, kafin ya kai ga guda biyar ɗin, na zama gawa. Idan kuma daga ukun ya na sume, to shi kenan. Yanzu ya za a yi kenan?
Ke, ke!
Ɗan uwa, ka tsaya ka ji abin da Zo ka ji.
Ɗayan ji uwarwa.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Shi kaɗai ne a ina.
Yanzu dukan shi nan za ka ƙarasa biyar har ɗayanka? Haka Allah yake lamarinsa. Yayin duk da aka ce bawa ya shigo wani yanayi ko wata siga, to za ka ga cewa